Ni da Matar Ogana. Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Kai jama'a, Jamalu na, ka daina kuka, ko baka warke ba ne? A hankali ya karkato da kanshi a kanta. Zuciyar shi na zugi da bala'in zafi ya ce, Didi na, ina so na ganta wallahi. Ina jin zafi. Ina so na sa ta a idona. Didi, mene mata da bata sake waiwaye na ba? Didi, ko fushi ta yi, tana ganin da gangan na basar yana dukan ta ban ƙwace ta ba. Ki faɗa mata zan rama mata wallahi zan rama mata Didi na. Dan Allah ki ce ta zo yanzu. Ya hawaye sosai na ambaliya akan kyakkyawar fuskar shi. Didi ta sake kallon gefe da gefe don ƙara tabbatar da ba kowa. Don inna da babansu sun tafi su huta. Wai Didi, anya alluran nan bata taɓa ƙwaƙwalwarka ba? Ni fa so nake gani cikin ƙwayar idonka. Jamalu, son matar aure? Matar oganka ce fa. Anya akwai hankali a nan? Ta ƙarasa tana ɗora hannu a ka ta rusa ihu. Cak ya tsaya yana kallon ta, kamin da ƙyar ya yunƙura ya miƙe. Ya ɗan kama hannunta cikin bala'in sanyi kamin ya ce, Didi na, so fa. Wa ya ce miki? Ni na ce miki Didi? Didi, ya ake gane so don Allah? Cikin tausayi ta ce, Jamilu, wallahi al'azim ka kamu da son matar oganka. Tausayinta ne ya yi tasiri a ranka har ya rikiɗe ya koma maka so mai zafi. Ba kai murnar ka rabu da wannan uban cutar da ya kai robar wankin shinkafa girma ba? Fatanka kawai ka ganta a nan gabanka, sannan za ka ji daɗi? Idan ba so ba to meye? Cikin karaya ya ce, tausayi ne Didi. Murmushi ta yi ta ce, Amma dai kam akwai ƙura a nan sosai. Amma ba a son abin da Allah ya yi ba. Wannan matar kau tabbas mutuniyar kirki ce. Kaf wannan kuɗin da aka ma aiki ita ta biya. Silar haka kuma ta rasa duka dukiyarta mai yawa. Nan ta shiga kora mai bayani. Bata ma ƙarasa ba ya miƙe tsaye cikin tashin hankali yana neman tafiya. Jawo shi ta yi ya fasa wani uban ihu. Cikin rawar jiki ta ce, ka nutsu Jamil. Wallahi wallahi ko rana ɗaya ne sai na rama ma yarinyar nan dukan da ya mata. Jamil kau baya jin ta gabaki ɗaya, idon shi ya rufe har wani jijjiga bakinsa yake yi. Cikin ihun ta ƙwala ma doctor kira. A guje kam ya shigo, don dama zai zo bashi takardar sallama ne. Da ƙyar ya maida shi bisa gadon don birkice mai yayi yana ihu. Yana ihu yana sai ya ganta. Ya salam, Didi ta ce tana dafa kanta. Mama, don Allah ba mu wuri in ji dakta. Tashi ta yi ta fita, ya mayar da natsuwar shi akan Jamil ya ce, abokina, natsu ka saurare ni mana. Kallon shi Jamil yayi yana cije baki. Murmushi yayi ya ce, kana son ta ne? Ido ya ɗan zaro kamin ya ce, a'a, ni fa tausayi take bani. Ai babba ce kuma marainiya bata da kowa. Sake murmusawa daktan nan yayi ya ce, ƙarami baya auren babba ne? Annabinmu ya auri Nana Khadija da ta bashi shekaru kuma suka yi aure. Akwai magana da zan faɗa wacce za ta zame ma hujja. Akwai kuma taimakon da zan ma duka rayuwanka nan biyu, ma'ana kai da ita insha Allah. Fata na dai ka yi haƙuri, ka kuma iya takonka. Kar ka bayyana a gabansa asirin zuciyarka kai tsaye. Saboda irin wannan abin da mutumin nan ke ma baiwar Allah nan zai sanya mata ganin baƙin maza, ciki kuwa har da kai. Tunda a yanda na ga ta damu ranar da ta ba da kuɗin na yi tunanin ita za ta yi zaman jinyarka. Bana da masaniyar an bar ta ko ba a bar ta ba. Amma dai tabbas da sai ta zo sake ganin ka ko da sau ɗaya ne, amma shiru. Ka yi haƙuri ka ida warkewa duka. Me ya rage? Dan ma fa baka shan magani baka cin abinci, da kwana biyun nan ko uku na sallame ka. Shiru Jamil yayi yana nazarin maganar shi. Ina shi ina son mace mai kuɗi mai kyan aima. Matar ogana fa, kai ina, ya faɗa a fili yana jujjuya kai. Murmushi yayi ya ce, ni kuma ina ji a jikina.
Kwana kusa zaka mallake ta ta zama ƙarƙashin kulawarka. Inda rabo ta haifa ma 'yan babies masu kama da ku. A zahirin gaskiya kun dace da juna abokina. Kunya sosai ta kama Jamil, wacce sai da ta sa shi juya baya ya wani saki sassanyen murmushi da ya daɗe bai yi irinsa ba. Ya lumshe ido da faɗin, "Anya? To taya?" Dariya sosai dakta yayi, har cikin ranshi yake tausayin su su duka. Amma insha Allah mafita na ta ɓullowa ko ta ina. Haɗa mai komi yayi na maganinsa kamin ya kamo shi kaɗan kaɗan suna takawa suka fito. Didi ta zaro ido ta ce, "Lafiya?" Murmushi yayi ya ce, "Zan aje abokina gida ne baba, ki ɗauko kayan amfanin ku." Baki ta washe ta ce, "Kai, Allah ya maka albarka ɗan lukuti. Ina ga yau zaka karya sihirin aljanin abokin shi." Yo miskilancin Jamil ya sa ko abokai ba shi da shi. Tun na yarinta da ya faɗa rijiya ya rasu, har yau bai sake ba. Kullum yana ɗaki kamar mai jego. Yau ko ga ka da shi, abinda na daɗe ban gani ba, ai sai godiya. Dariya yayi ya ce, "Miskili kafi mahaukaci ban haushi. Zan gyara miki shi kwana kusa. Allahu ya sa, ya sa ɗan lukuti." Murmushi kawai yayi, dan in tana wani abu sai ta bashi dariya. Yana son zama da tashi ya sha dariya, ya kuma ƙaru da wasu labaran na da. 'Yan kayansu da ba yawa ta harhaɗa ta fito da su, ana ta kallon su da babban likitan da ba kowa yake kulawa ba. Motar sa ya buɗe ya sanya Jamil gaba, kanan ya buɗe ma Didi 'yan kayan ya watsa su boot. Kamin ya ja da bismillah suka ɗauki hanya, Didi na kwatanta mishi. Gab da gidan Aima Jamil ya kalle shi ya ce, "Friend, don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya na ganta, na mata godiyar karamcinta a gare ni." Cak dakta ya tsaya, yana bin gidan da kallo. Kamin ya ce, "Didi, ki masa jagora ku shiga ku fito, na ƙarasa da ku." A hankali ya fito, ta kama shi yana tafiya sannu-sannu. Faɗa Didi ta fara da ta ga yanda suke tafiya ta ƙi ƙarewa. Kamin su iso bakin falo. A kan kujerar robar barandar Aima ya zauna yana sauke numfashi don ya gaji ba ƙarya. Amma fatan shi yayi tozali da kyakkyawar fuskar ta mai cike da karamci da kamala. Didi ta ƙwanƙwasa ƙofar shiru tsawon minti 10 kamin ta ji an ɗan buɗe mata. Aima ce cikin shigar riga atamfa, hijab ɗinta har ƙasa, ga tasbaha a hannunta. Kallon kallo suka yi kamin kuma ta ce, "Sannu inna, ina wuni?" Didi da ke mata kallon tausayi ta ce, "Lafiya ƙalau, sannu. Ni kakar Jamilu Baraka ce. Ni na haifi mahaifinsa, to mun zo mu yi godiya ne." Ido Aima ta ɗan zaro kamin ta ce, "Sannu kaka, sannu fa, shigo." "Ai ba sai na shigo ba, Allah ya miki albarka, ya kuma yaye matsalarki, ya baki mafita cikin gaggawa. Allah ya miki albarka, ya ji ƙan magabata." Amin ta ce cikin rauni kamin ta yi shiru. Zuciyarta na bugawa don so take ta tambayi jikinsa, amma bakinta ya mata nauyi. Ba ta so ta ƙulla alaƙa da kowane namiji, duk girman shi duk ƙanƙantar shi. Jamil kau da tun sadda ta fito yake jin wani masifaffen faɗuwar gaba. Ga zuciyarsa sai tsinkewa yake, ya kuma kasa daina kallonta. Kallo ɗaya ya mata ya gane ta yi bala'in ramewa kuma tana cikin damuwa. Fatan shi kawai ya ji ta yi tambayar inda yake, don ya lura sam bata gan shi ba. Yana so yanda ya damu da ita ya ji ko ya ne ta damu da shi. Didi ta ce, "To mun gode sosai, Allah ya biya ki ya kuma baki lada. Kanan ya warware damuwarki." Cikin sanyi tana yin ƙasa da kanta ta ce, "Amin kaka, na gode. Don Allah ki gaishe min da Baba Baraka sosai. A sake bata haƙuri akan abin da ya faru. Shi ma a ce mai Allah ya sawwaƙe, ya sa an yi a sa'a." Ta ƙarasa a rarrabe, muryarta har rawa take. Idon tana cika da hawayen da ta kasa gane ko na menene. Sassanyen murmushi mai sauti ya saki da sai da ya sa ta ɗagowa da sauri. Idonsu ya sarƙe da na juna.
Gabaki ɗaya sai da zukatansu ya buga da bala'in ƙarfi. Kowa ya zuba ma ɗan uwan shi ido. Suna ma junansu kallo mai cike da kewa da kuma bege. Aima ce ta yi saurin kawar da kanta gefe tana ɗan wasa da yatsun hannunta, don wani girma ya ƙara mata da ƙwarjini. A hankali ta ce, "Ya jiki?" "Alhamdulillah," ya ce a hankali, narkakkun idonsa a kanta. Ɗan ɗagowa ta yi suka haɗa ido, da sauri ya kawar da kai gefe, ita ma haka. Kanshi ya ɗan shafa ya ce, "Hidimar da kika yi min, Allah ya maye miki gurbinta da farin ciki na har abada. Zan miki addu'a Allah ya baki tukuicin aljanna. Na gode sosai, na zo ne na miki godiya," ya faɗa yana miƙewa da ƙyar yana ɗan cije baki. Ido ta lumshe don ba ƙarya kalamansa sun ratsa mata zuciya, sun kuma sanya ta farin cikin da take jin ta yi bankwana da shi har abada. A hankali ta ce, "Amin, thank you." Bai ce komai ba ya fara ƙoƙarin tashi da kanshi. Da ƙyar ya miƙe ya fara taku don ƙafar shi ta yi mugun sanyi. Gab da ita ya wani turguɗe zai faɗi. Da ƙarfi ta ƙwala ihu tana rarumo shi jikinta gabaki ɗaya da kuma dukkan ƙarfinta hankali tashe. Wani irin tsalle zukatansu ke yi lokacin da suka zuba ma junansu ido yana tallabe a hannunta. Didi kau kamar ɗiyar roba ta hau ƙifta-ƙifta ido, don gani ta yi yanda ya yi kwanciyar aka tallabe shi kamar wanda zai sha mama. Aima kau cikin bala'in sanyi ta ce, "Sannu, kar ka fama rauninka." Ta ƙarasa tana ɗago shi a hankali. Ido ya ɗan lumshe mata yana gyara zaman rigar shi, kamin a hankali yana ɗingisawa ya fara takawa. Wani irin tausayinsa sosai ya dirar mata, a hankali ta ce, "Za ka dawo bayan ka warke?" Cak ya tsaya, kamin ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kina buƙatar hakan?" Cikin wata shagwaɓaɓɓiyar murya da bata san tana da ita ba ta ce, "Babu kowa a gidan, kuma ina jin tsoro." Subhanallahi, a karon farko wannan magana ta yi tasiri a ƙwaƙwalwarsa har ta motsa lafiyarsa ta ɗa namiji. Ido ya lumshe mata kamin ya ɗan fara tafiya don tsayawa kamar tonuwar asirinsa ne. Didi ta kalle ta cikin tausayi ta kamo hannunta ta ce, "Me yasa kike so ya tsaya, Ummu? Ba kya tsoron dokar mijinki ya bi ta kan shi kamar yadda ya bi ta kan iyayen shi?" A hankali ta ce, "Kaka, ina jin tsoro sosai na zamana ni kaɗai a gidan nan. Babu tsaro, ga halin da ƙasar nan ke ciki. Kanan dama ya ce shi kaɗai zai bari yana min sayayya. Don Allah kar ku yi fushi, in ya warke ki bar shi ya dawo gidan nan." Didi ta kama hannunta ido cikin ido ta ce, "Kina so na taimake ki ki fita ƙangin rayuwar da kike ciki cikin ikon Allah ko ba kya so?" Cikin rawar baki Aima ta ce, "Zan so haka, amma kaka, na riga da na yi alƙawari wa kaina ba zan je ko ina ba, saboda bana da inda ya fi nan. Kanin dangina duk sun guje ni, ba za su karɓe ni ba. Kaka, 5 ɗin ma da zan hau mota bana da ita. Ki bar ni kawai in ga iyakacin Adnan." Murmushi Didi ta yi tana ƙare ma gidan kallo, kamin ta ce, "Shi ɗin banza shi ɗin wofi. Su makashi ma sun yi yayinsu sun shuɗe balle shi da ko rabinsu bai kai ba a hatsabibanci. Gamawa da shi har wani abu ne, bari dai jikana ya warke. Zan maki zuwan kanki kwana a biyu. Yau kwana 2 mana, don yaƙin ba na dare ɗaya ba ne ba." Murmushi sosai Aima ta yi tana jin soyayya kyakkyawar tsohuwar har cikin ranta. Murmushi ta yi ta ce, "Na gode kaka, Allah ya kiyaye." "Amin," ta ce cikin sauri ta cin masa tare da kama shi suka fara tafiya. Sadda zai fita gate ɗin ne ya ɗan juyo a sanyaye yayin da suka yi ido huɗu da Aima da ke bin faffaɗan bayan shi da aikin wahala ya sa shi buɗewa da kallo. Ɗan kau da kai ta yi cikin aji yayin da shi kuma ya fice suka faɗa motar Dakta suka tafi har ƙofar gidansu ya ijiye su. Didi ta ce ya shigo, ya ce a'a, zai zo da magariba.
Godiya sosai Jamil ya yi mashi yana ɗaga mai hannu suka shiga ɗan madaidaicin gidan nasu. Da sallama suka shiga. Innarsu na tuƙa tuwo, Malam Habu na daka daddawa, sai firansu suke. Yayin da autanta ke wanke-wanke. Gabaki ɗaya sun yi farin cikin dawowar shi. Dan Kabir rungume shi yayi yana ta kuka. Don akwai shi da karara zuciya, gashi yana son yayan nasa. Bayan sun zauna sun natsu, Didi ta ƙanƙance ido ta ce, "Wallahi wallahi sai wannan auren ya mutu. Ina mai shaida muku kwana kusa. Saboda yarinyar nan akwai jini a jikinta na yarinta. Wannan azabar da zai bata ita ce za ta sa ta zama jagwalgwalalla kamin nan ya sake ta. Sannan kuma duniya za ta juya mata baya. Don baka da wanda zai auri sauran mutuwa. Kai ni fa da na hango falon nan sai na ga kamar babu ko labule. Ko idona ne oho. Ina ji a jikina musguna mata zai yi. To ai ko yayi a banza wallahi. Don sai ya ji a jikin shi. Yasin zan ta hura ma cikin shege." Gabaki ɗaya suka sanya dariya. Malam ya ce, "A'a uwata, ki yi haƙuri. Kar ki masa wannan aikin, kin ji? Ki bar shi, wallahi ki zuba ido tun duniya Allah ke sakayya yanzu. Ba dai dukiyar maraya ba? Zai tantance hatsabibancinta a gare shi." Ha ha ha! Didi ta shiga dariya babu ko tsaitsayawa. Gabaki ɗaya ido suka zaro, don tunda suka ga tana wannan kafirar dariyar, sun san ba ƙaramin bala'i ta shirya ma Adnan ba. Ya Rasulu, ya manzon Allah. Don Allah Didina, kar ki je ki taɓo mana inda za a halaka mu, kin ga sai shi soja ne. Cak ta tsaya da dariyar, ta ce, "In ka ga wani abu ya faru daga Allah ne. Don haka kar ka wani damu." Adnan kullum in ya fita baya sake dawowa gidan sai dare. Gidan buɗe yake, amma ya zuba matakan tsaro da in ta yi yunƙurin guduwa zai sa a cafke ta. Ranar da ya cika wata 3 cif, ya yi shirin komawa aiki, don ya fahimci komai ya kammala. Don da niyyarsa ta wata ɗaya ya zo zai yi ya koma. Amma sai da ya tsaya ya siyar da asibitin Aima da wasu filayenta kamin ya wuce. Garin kwaki mai yawa ya ijiye mata, ya kai tiya 5 da uban yaji dakakke sai manja. Bai mata sallama ba, ya sanya key ya rufe ta ya kama gaban shi. Bata taɓa gane abin da ya shirya mata ba sai da ta ji kwana biyun tsit ɗin ta yi yawa. A nan ta ga ko kujera da ke ɗakin shi an ɗauke ta. Ga ɗakin ya yi datti. Tsaki ta yi ta koma ɗakinta ta kwanta ƙasa tare da tada kai. Da jikkunanta da su ne kawai ta tsira da su, amma ko filo bai bar mata ba. Yunwa ta ji tana ji, ta tashi ta shiga kicin don samun abin da za ta ci. Don yanzu har ta saba da maneji. Indomi kau har ta sanya zafi ya taso mata saboda cinta da take yawan yi. Cikin natsuwa ta fara tafasa ruwan zafi kenan gas ɗin ya ƙare. Ya salam ta ce, tana dawowa ta zauna falo. To ta ina za ta samu abin da za ta yi amfani da shi? Idonta ne ya sauka ga ledar garin kwakin nan. Ta tashi ta buɗe shi don har ga Allah ta ji daɗi. Don sadda tana makaranta in ta ga an kawo ma ƙawayenta suka haɗa shi har roƙonsu take. Manja ta ɗiba ta kai shi ga rana tare da jefa tafarnuwa guda biyu. Kanan ta dawo ta ɗiba ta jiƙa shi. Ya salam ta ce, sadda ta ga tana kwaɗa shi yawunta na tsinkewa. Sadda ta gama ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa, kamin ta tashi ta yi alwala ta dawo ta ɗauki Alƙur'aninta da ya zama abokin zamanta ta fara karatu. A haka Aima ke ta rayuwa cikin ƙunci. Tun tana jin daɗin abincinta na yanzu har ta daina ci. Don ta fahimci tsaf ya tsane mata ruwan jiki, sai dai shan ruwa. A ce rogo ne da safe, dare, rana, abin ya yi yawa. Ta yi kuka har ta gode Allah ta haƙura. Jamil kau masha Allah jiki ya yi sauƙi. Kullum ka gan shi kwance ɗaki ya yi shiru. Wani lokacin kuma yana sakin murmushi da kama filo. In kuma ya tuno wani abun sai ya ji shi cikin fargaba ma yake da ƙunci. Kwanan shi 50 ya so komawa Su Inna suka hana shi da alƙawarin sai yayi wata 2. Ranar da ya cika wata 2 kam, da kuzari sosai ya tashi yana fatan zuwa ya ganta cikin aminci. Bayan ya gama shirin shi tsaf, Didi ta kama hannun shi ta riƙe sosai ta ce, to masu sauraro, bari mu dakata a nan.